Jama'a, Assalamu alaikum, za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanin labaran. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya hori sojin ƙasar da su ƙara ƙaimi wajen yaƙi da ta'addanci a faɗin ƙasar. Hukumar lafiya matakin farko a Najeriya ta sanar da cewar nan da watan Agusta za ta sake karɓar kashi na biyu na allurar rigakafin cutar corona. 'Yan bindiga sun sace ɗalibai da malamai maza da mata a kwalejin tarayya da ke Yawuri a jihar Kebbi. Bayan kashe Abubakar Shekau, ƙungiyar Boko Haram ta sake naɗa sabon shugaba. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Alhamis 6 ga watan Zulƙida shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 17 ga watan 6 shekara ta 2021 miladiya. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya hori sojin ƙasar da su sake zage damtse wajen yaƙar ayyukan ta'addanci ƙasar. Muhammadu Buhari ya bayyana haka ne a yayin da yake jawabi a yau a Maiduguri, babban birnin jihar Borno, yayin da ya ziyarci sansanin rundunar tsaro a wato ta haɗin gwiwa da ke Mai Malari a jihar Borno. Shugaban ya sake jaddada cewar akwai aiki mai girma a gaban rundunar sojin don ganin sun magance matsalar tsaron da ake fuskanta a Najeriya. Ya ƙara da cewa wajibi ne su magance matsalar domin ƙalubale ne a gare su domin ganin an kawar da duk wani aikin ta'addanci a ƙasar. Shugaba Buhari ya jinjina wa jami'an a bisa ƙoƙarinsu tare da jan hankalinsu wajen ganin an magance matsalar tsaro a arewa maso gabashin ƙasar da sauran ƙasar baki ɗaya. A yayin da yake jawabin godiya, shugaban rundunar haɗin kai Manjo Janar FO Omogui ya yaba ga ziyarar shugaban tare da nanata cewar wannan zai zamto musu ɗamba da sake ɗaura ɗamarar yaƙi da ta'addanci a Najeriya. Rundunar 'yan sanda a jihar Zamfara ta tabbatar da daƙile wani harin 'yan bindiga a babbar hanyar Gusau zuwa Sokoto. Mai magana da yawun hukumar SP Muhammad Shehu ne ya bayyana haka, wanda ya ce 'yan bindigan sun tare babbar hanyar Gusau zuwa Sokoto ne. 'Yan bindigan sun tare hanyar ne da nufin aikata fashi da sauran laifin ta'addanci. 'Yan bindigan ɗauke da makamai sun tsaya a daidai dogon ƙarfe a ƙaramar hukumar Bakura. A cewar kakakin, adadin 'yan bindigan za su kai su 200, kuma da yawansu suka tafi wato da yawansu sun tafi da raunin harbin bindiga a jikinsu bayan musayar wutar da aka yi. Tun aka daƙile harin da wato da bin 'yan bindigan cikin daji. SP Muhammad Shehu ya ce a halin yanzu babu wata fargaba ga masu bin hanyar, kuma an aike da jami'an tsaro isassu a yankin domin tabbatar da kare rayuka, lafiya da dukiyoyin al'umma. A wani labarin kuma, wasu 'yan bindiga sun kai hari wani ƙauye da ke yankin tsakanin Dauran zuwa birnin Magaji a jihar Zamfara. Al'amarin ya faru a jiya Laraba da misalin ƙarfe 3 na rana. 'Yan bindigar sun shiga ƙauyen ne a kan babura, sannan suka kashe wani mutum guda da ɗansa, kuma suka tafi da shanu da jakuna. Wani mazaunin garin ya yi wa Matashiya TV ƙarin haske akan abin da ya faru.
Mutane ba su garin mu kusa da gari ne su tsaya garin ba ma wani sa akwai ba. Ko na Garba Dauran awo a Dauran ne bakin wani kasa ko wani wanda a Daura wanda aka wanda ya ce wato shi ne gona ta ne an kai awon. Mutum biyu sun aka kashe, kuma sun mutane sun duka sauran mutane saboda wurin gudu wurin tsira da rai. Kuma sun je jakunan mutane wallahi. To shanu ina kamar dai ni wannan san da aka ansa da wannan ne wannan mai hudar guda biyu, sai kuma sauran wanda an sa. A kai dai san dai suna can sun saura da za su kai biyar ko abin da ya haka. A gaskiya ban san ko suna wani, amma yasa ya dama dama ka san su wani da waƙa su kai wasu da, amma dai ni ban ko suna wani, amma dai na sa ya dama dama za su wurin wannan shirin.
Akan wannan al'amari mun sojin ta bakin ɓangaren 'yan sanda, sai dai har lokacin da muka kammala wannan labari ba mu ji daga gare su ba. Jihar Zamfara ta sha fama da hare-haren 'yan bindiga tare da kashe mutane da satar shanu.
Hukumar lafiya matakin farko a Najeriya ta bayyana cewar nan da watan Agusta na shekarar da muke ciki za ta sake karɓar kashi na biyu na allurar rigakafin cutar corona. Babban darakta a hukumar Dr. Faisal Shu'aib ne ya bayyana hakan a yayin da ake taron mako-mako don bibiya akan al'amuran da ke tafiya dangane da rigakafin cutar corona a Najeriya. Ya ce akwai yiwuwar a sake kawo rigakafin AstraZeneca a ƙarshen watan Yuli mai kamawa ko kuma farkon watan Agusta. Rigakafin da za a kawo za ta kai miliyan 3.92. Daraktan ya ƙara da cewar akwai mutane miliyan 1,978,808 waɗanda aka yi wa allurar rigakafi a Najeriya, yayin da aka yi wa mutane 680,342 kashi na biyu na allurar. An sake buɗe shafin rajistar yin allurar rigakafin ga mutanen da suka kai shekaru 18 zuwa sama. Dr. Faisal ya yi kira ga 'yan Najeriya da su bayar da haɗin kai domin tabbatar da cewar an yi musu allurar rigakafin don rage aukuwar wato yaɗuwar cutar a faɗin ƙasar. Masu kallon mu, kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta hanyar kira ko aiko da sako a kan lamba 08096399266. Kuna da damar bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, har da YouTube a Mujallar Matashiya. Ko ku karanta labaranmu a yanar gizo matashiya.com. Za ku iya bayyana mana labarin abin da ke faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Shin kuna da labarin kafar yada labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa? Matashiya ce amsa. Gidan jaridar Matashiya na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar talabijin ɗinmu ko sauraron mu a Matashiya Rediyo ko kuma a yanar gizo matashiya.com. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta kamar YouTube Mujallar Matashiya, ko kuma Facebook a Mujallar Matashiya, ko a Instagram a Mujallar Matashiya, ko ku same mu a Twitter @yanmatashiya. Kada ku saki a barku a baya domin al'umma ne a gabanmu. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
To barkanmu da dawowa. Fadar shugaban ƙasa a Najeriya ta ce rufe shafin Twitter a ƙasar ya rage yawan labaran ƙarya da ake yaɗawa a ƙasar. A cikin wata wasiƙar mayar da martani da mai magana da yawun fadar shugaban ƙasa Malam Garba Shehu ya fitar, ya ce sukar batun rufe Twitter ya nuna rashin dacewar gwamnatin PDP ta karɓi mulkin ƙasar. Garba Shehu ya ce rufe shafin ya toshe wata hanya da PDP ke amfani da ita wajen yaɗa labaran ƙarya wanda ke cutar da al'ummar ƙasar. Ya ƙara da cewa gwamnonin jam'iyyar adawa ta PDP na amfani da shafin wajen kawo rudani ga al'ummar ba tare da duba yanayin da tattalin arziki ya shiga ba, musamman a duniya. Jam'iyyar PDP ta fitar da sanarwar wadda ta ƙalubalanci gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari kan matakin da ta ɗauka na rufe shafin Twitter. Gwamnatin Najeriya ta rufe shafin ne a ranar 4 ga watan da muke ciki, wanda ta yi zargin ana amfani da shafin wajen kawo rarrabuwar kai ga 'yan ƙasar. Wasu 'yan bindiga sun sace ɗalibai mata a wata makarantar kwalejin tarayya da ke Yawuri a jihar Kebbi yau Alhamis. 'Yan bindigan sun je makarantar ne a kan babura ɗauke da bindigu, sannan suka fara harbin jami'an tsaron da ke gadin makarantar. An sace ɗalibai maza da mata su sama da 30, sai malamansu guda uku. Wani shaidar gani da ido ya shaida cewar an tafi da waɗanda suka samu raunin harbi zuwa asibiti domin duba lafiyarsu. Daga cikin waɗanda aka harba har da ɗalibai a ciki. Wasu daga cikin ɗaliban sun bazu cikin dazuka domin tsira da rayuwarsu. 'Yan bindigan sun ƙwace motar 'yan sandan da ke gadin makarantar, sannan suka tafi da ɗaliban. Sun yi amfani da motar 'yan sandan wajen zuba ɗaliban a ciki, sannan suka tafi da su. Ƙungiyar Boko Haram ta fitar da sanarwar mutuwar Abubakar Shekau tare da maye gurbinsa da Bakura Modu a matsayin sabon shugaban. A wani faifan bidiyo da aka fitar wanda kamfanin dillancin labaran Faransa na FFE wato AFP ya mallaka, an ga sabon shugaban na yin jawabi cikin harshen Larabci. Sabon shugaban ya buƙaci sauran kwamandojin Boko ƙungiyar da su ci gaba da yin biyayya ga sabon shugaban duk da rashin shugaban nasu Abubakar Shekau.
Ƙungiyar Boko Haram ɓangaren ISWAP ne suka cimma mayaƙan Boko Haram ɓangaren Abubakar Shekau, wanda hakan ya yi sanadiyar hallaka kansa da kansa bayan ƙin yin musu mubaya'a. Abu Mus'ab Albarnawi ya fitar da saƙon murya wanda ya tabbatar da mutuwar Shekau ta hanyar latsa abin fashewar da ke cikinsa. Ƙungiyar ISWAP ta bayyana cewar ita ke iko da dajin Sambisa a halin yanzu, dajin da ya kasance maɓoyar mayaƙan Boko Haram sama da shekaru 7. Duka-duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokan aiki, Ahmad Murtala Ibrahim, Yahaya Balafage, Khadija Ahmad, Mas'uda Abdullahi. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.